To idan kana son ka samu cikakkiyar fahimta na maudu'in da za mu tattauna a yau, ka kalli bidiyoyin da muka yi akan kiwon lafiya akan episode 5 da episode 6, za ka fi fahimta abin da mu tattauna a yau. To kamar yadda muka yi muku alƙawari, za mu ɗauki ɗaya daga cikin wannan su AA, AS, AC, SC, SS, CC, mu yi muku bayanin yadda suke da yadda suke cututtuka suke jawo, a'a ko kuma daidai ne. To yau za mu ɗauki guda biyu daga cikinsu, wato AA da SS. To kamar yadda muka yi bayani a baya, mun ce kamar a ce iskar oxygen ita ce tumatir, sinadarin hemoglobin wanda aikinsa ya ɗauki iska, ana ɗiban iska ne a cikinsa, shine kamar kwandon tumatir wanda ake ɗiban tumatir a cikinsa. Wannan kuma kamar shine jan ƙwayan halittar jini wanda muke kira da red blood cells, su ne kamar manomin da yake ɗiban wannan tumatir ɗin ya kai kasuwa. To mu ɗauka a ce ita kuma kasuwa ita ce sauran gaɓoɓi da sassan jikinmu. To muka ce idan har yaron ya ɗauko bayanan gado daga ɓangaren uba A, aka haɗu da bayanan gado na ɓangaren uwa A wanda muka yi bayani a bidiyon mu na baya, ba sai mun ƙara yin bayani ba, an sami AA, shi kuma an sami SS. To shi wanda ya gado wannan AA ɗin shine abin da muke kira sinadarin hemoglobin wanda ba shi da matsala, cikakken kwando ne wanda zai ɗibi abin da ake so, zai ɗibi isasshen tumatir, wato hemoglobin ɗin zai ɗibi isasshiyar iska ya zagaya da ita a cikin jikin mutum, wato kamar a ɗibi tumatir a zagaya da shi a cikin kasuwa kowa ya samu, shine hemoglobin A kenan, wato AA. To shi kuma wannan SS irin waɗannan kwandunan tumatir ɗin ne su ya gado a gurin uwa da uba, gaba ɗaya biyun suka ba shi irin wannan. To kaga kenan kasuwar da take cikinsa, wato sassan jikinsa da gaɓoɓinsa, zai zamanto suna samun ƙarancin, kasuwa ta samu ƙarancin tumatir kamar yadda sassan jikin za su samu ƙarancin wannan iska ta oxygen, sabida hemoglobin ɗin S ɗin da yake ɗauko su ba shi da abubuwan da zai dinga iya ɗebo wannan iskar yadda ya kamata, ballantana har ya zagaya da ita. Shi wannan AA ɗin, kamar yadda muka yi bayani a bidiyon mu na baya, ya gado kenan sinadarin, ya gado bayanin gado na sinadarin hemoglobin A daga gurin uwa da uba, shine ya samu wannan AA ɗin. To shi bari ku ga yadda abubuwan rayuwarsa su kasance. Tunda mun ce manomi shine kamar jan ƙwayar halittar jini, wato red blood cell, kwandon ɗiban tumatir shine kamar sinadarin hemoglobin ɗin nan. Idan kuma lafiyayyen kwando ne, shine kamar sinadarin hemoglobin A, kamar yadda wannan yaron ya gado. Shi kuma wannan iskar da wannan sinadarin hemoglobin ɗin zai ɗauka, za a ɗauka a cikinsa a zagaya da ta cikin jikin mutum, shine kamar tumatir wanda muka ce za a ɗiba a cikin wannan kwandon tumatir a zagaya da shi kasuwa. Kamar yadda ita kuma kasuwar ita ce kamar sauran gaɓoɓi da sassan jikinmu. To kun ga shi kenan jan ƙwayar halittar jininsa ba zai dinga shan wahala gurin shiga da fice, shiga da fice, shiga da fice na wannan iskar oxygen ɗin ba. Sabida haka shi manomin, shi ma ka ga manomin ba zai dinga shan wahala gurin shige da fice na tumatir, a ɗebo a gona a kai kasuwa a dawo, a ɗibo wani a kai kasuwa a dawo, a ɗibo wani a kai kasuwa. Ba zai dinga wani shan wahala ba gurin yin sabgogin nomansa, kamar yadda shi ma wannan jan ƙwayar halittar jinin ba zai dinga shan wahala ba gurin yin aikin da aka sa shi a cikin jikin mutum. To hakan zai sa sai wannan manomi sai ya tsufa da ƙwarinsa, kamar yadda wannan jan ƙwayar halitta ita ma sai ta tsufa da ƙwarinta. So kuma bayan shi kuma wanda ya gado bayanin gado na sinadarin hemoglobin S, wato kwandon tumatir ɗin nan wanda ya ɗan rekaɗe haka ta gefe. Kun ga kamar yadda mun yi bayani a bidiyon mu na baya, to zai zamanto tumatirin da za a iya ɗiba a cikin shi wannan kwandon ba zai zamanto ya wadaci yanda kamar a ce a sinadarin a wannan cikakken kwandon muka ɗiba ba. To kun ga wannan zai jawo manomin, wato shi jan ƙwayar halittar tasa, zai dinga shan wahala, sabida to ya ɗebo shi ita sinadarin oxygen, ya ɗebo oxygen a cikin wannan sinadarin hemoglobin ɗin.
Yana tafiya wata ta faɗi, yana tafiya wata ta faɗi, sai kafin ma ya je gaɓar da aka aike shi kusan rabi sun zube a hanya. Dole zai ɗan ji ba daɗi. To sai ya ce a'a, kamar manomin ne yanda idan ya ce sai ya ɗebo tumatirin, yana tafiya yana zubewa, yana tafiya yana zubewa, sai kafin ya je kasuwar da ya kamata ya kai tumatirin kusan rabi ya zube a hanya. To hakan zai ɗan sa shi a cikin damuwa. To sai ya ce tunda yana so ya ɗibi tumatir da yawa kamar yadda ɗan uwansa manomi mai kwando haka yake ɗiba, to sai ya ce to bari haka ya dabara da hannunsa. Idan ya haka da hannunsa ya tallafe kwandon ta nan, da hannunsa ya tallafe kwandon ta nan, sai a ɗura masa tumatirin. To amma ka ga sai ya ɗan dunkufa haka kenan. To wannan dunkufan da zai dinga yi duk da haka dai ba zai hana tumatirin ya dinga zubewa ba. To wannan dunkufan a hankali a hankali yana a hankali a hankali yana sai bayansa ya ƙage. To wannan ƙagewar da bayan nasa zai yi sai ka ga surar jikinsa ta koma, maimakon ta zamana a tsaye haka sai ya zamanto surar jikinsa ta koma haka. Kamar yadda shi ma jan ƙwayar halittar maimakon ya zamana haka a tsaye cak, sai ya zamanto surar jikinsa ta koma haka kamar lauje saboda wahala da yake yi, kuma duk da hakan baya ɗiban yadda ya kamata. To wannan canjin ƙagewar bayan nasa da yake yi ya canja masa surarsa ya koma haka ya dunkufaffen tsoho, shi ma haka wannan jan ƙwayar halittar a wanda ya gado bayanan gado na hemoglobin S, wato SS wanda muke kira sikila, sai ka ga jan ƙwayar halittarsa ta koma wannan surar. Wannan surar shine laujen da muke kira sickle, a nan aka samu musu cutar sikila ɗin. To ba ma a nan matsalar take ba, tunda shi wannan bai sha wahala ta kujiba-kujibar noman nasa ba, kamar yadda shi ma wannan jan ƙwayar halittar ba ta sha wahala gurin kai shige da fice na wannan iskar ba, to sai ya zamanto ta kai iya kwanakin da ya kamata a ce ta kai bata mutu ba. To amma ita wannan tunda tana shan wahala ta ɗibe ta kai ta zubar ta ɗiba, wahala da take sha kuma abin baya yana damun ta, ga ciwon damuwa yana nema ya kama wannan jar ƙwayar halittar jinin. Kamar yadda wannan tsohon shi ma saboda ɗiban da yake yi yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe har ya tsufa yana wannan aikin, to sai ya zamanto wa'annan jajayen ƙwayar halittar suna riga mutuwa saboda wannan damuwar da take damun su da kuma wahalar da suke sha na gurin yin aikin da ya kamace su yi, sai zamanto suna saurin mutuwa fiye da wannan. To kafin ka ce me, sai ka ga wannan jan ƙwayar halittar jinin ta yi ƙaranci a mutumin wanda yake da cutar sikila, wato mai wanda ya ɗauko bayanan gado na sinadarin hemoglobin S, wanda kuma hemoglobin S ɗin suka yi yawa a cikin jininsa, sai ka ga ba wuya jinin mutum ya yi ƙasa. To shine abin da muke kira da anemia, wato sickle cell anemia. To duk da haka ba a nan gizo yake saƙar ba. A cikin magudanan jininmu, tunda ai kafin ka kai saƙo shagon da ake so inda kwastoma ɗinka yake, ai dole akwai mutane a cikin kasuwar, dole kuma akwai wasu hanyoyi wanda za ka ga siraran hanyoyi ne. To idan a tsaye kake cak, ba wuya za ka ce a matsa a matsa ka ɗan muskuta ka yi haka ka yi haka ka yi haka ka wuce. To amma idan a dunkufe kake fa, sai ya zamanto idan ka je wata hanya ba ka iya wucewa ba, sai ka tsaya sai ka toshe hanya. Wani ya zo shi ma ya toshe hanya, wani ya zo shi ma ya toshe hanya. Kafin ka ce me, sai ka ga wannan ya zo ya cunkushe hanya, wannan ya zo ya cunkushe hanya, wannan kai da Allah ka matsa na kawo tumatir, sai ya ce kai ma ni ma ban ga tumatir ɗin na ɗebo ba na kasa wucewa. So irin wannan crisis ɗin da ake samu, wannan hayaniyar da suke samu, sai ga an samu hayaniya a cikin kasuwa. Kamar yadda su ma idan wayannan masu lauje ɗin suka zo, idan lafiyayyen jan ƙwayar halittar jini in ya zo zai iya motsewa ya shige ko ya ɗan muskuta ya shige, tunda ai lafiyayye ne a tsaye yake cak. Shi kuma wannan wanda ya ɗan yi bending ɗin idan ya zo sai wannan sai ya haɗe da wannan, tunda siraran hanyoyi ne na magudanan jinin, wannan sai ya haɗe da wannan, wannan sai ya haɗe da wannan, sai ka ga an samu hayaniya. Ana cewa a matsa in wuce, wannan yana cewa a matsa in wuce, wannan yana cewa ban ga maƙalewa ni ma ni ma. To wannan crisis ɗin da suke samu, wannan hayaniyar da ake samu, shine muke cewa an samu sickle cell crisis. To wannan sickle cell crisis ɗin sai ka ga an jawo hayaniya a cikin kasuwa, sai ka ga an yi ƙone-ƙone, an yi sare-sare, an yi waye, sai ka ga abin ya zamanto an samu matsala a kasuwar. To shi ma haka idan ya samu a cikin gaɓar jikin mutum, sai ya zamanto wasu gaɓoɓin sun samu matsala ko kwankwaso ko dai wata sassa mai muhimmanci a jikin mutumin da yake ɗauke da wannan cutar sikila ɗin, sai ka ga ya samu wannan lalacewar wannan gaɓar. Kuma hakan sai ka ga ya zamanto sun samu ba sa saurin girma yadda ya kamata, ko ka ga jikinsu yana ruwan ɗorawa-ɗorawa saboda jininsu yana yawan yin ƙasa. Wani lokacin ma ka ga fitsarinsu jini yana fitowa a cikin fitsarinsu.
Kuma lokacin waɗannan matsalolin da suke faruwa a cikin mutane masu wannan cutar sikila ɗin ya danganta daga mutum zuwa mutum. Wani za ka ga abin yana yi masa yawa, wani kuma za ka ga nasa abin sama-sama ne, wani za ka ga ma abin nasa kaɗan ne sosai, ba ma ya wani damunsa sosai. Kuma ma'abota bincike suka ce aƙalla duk mutum 400 zuwa 600 akan samu mutum ɗaya mai sikila a baƙaƙen fata na Amurka. Amma duk da haka kuma akan samu masu cutar sikila a can Mediterranean, Middle East, gabashin India, Latin America da dai sauransu.